الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع. أفلا تتذكرون. يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير عباد الله أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa jama'ar musulmi waɗanda muka haɗu a wannan unguwa ta unguwar Magayaki a cikin wannan a ƙaramar hukuma ta Sokoto ta Kudu, ina muna sallama ta addinin musulunci. Hakika ina cike da matuƙar farin ciki shigowar da muka yi a wannan sabon masallaci na Khalid bin Walid a wannan unguwa. A ce alhamdulillah yanzu an samu masallaci na Ahlus Sunna, kuma masallacin Juma'a da za a zo a karantar da mutane sunna, hudubobi waɗanda za su faɗakar da mutane su gane hanyoyin da ya kamata su bauta ma Allah. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce ga al'ummanmu baki ɗaya. Ko shakka babu, waɗanda suka yi wannan aiki, musamman shi wanda ya yi ƙoƙari ya ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi, ya yaƙi zuciyar shi, ya tabbatar da yin aiki domin Allah har a yi masallaci a irin wannan wuri, to ko shakka babu muna fata, muna kyakkyawan zato yana cikin wa'anda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna aw bana mithluhu fil janna aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gina wa Allah subhanahu wata'ala masallaci, to Allah subhanahu wata'ala zai gina mishi gida cikin aljanna. Kaga wannan yin koyi da irin wa'annan ayyuka na alkhairi abu ne wanda yake yana haskaka zukatan al'umma.
Musulmi, ga wani ya yi wani aikin alkhairi, ni ma bari in tafi wata unguwa ko in je wani ƙauye, ni ma in gina masallaci domin in samu wannan babban rabo da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Allah subhanahu wataala yana cewa inna ma ya'muru masajidallahi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Na'am, da yake lokaci ana nuna min lokaci takaitacce ne aka bani, amma muhallin shahid a nan shine ayar da Allah subhanahu wataala, ayar da malam yake kawo muna, alaran ya kawo muna, Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa hanya ce ta shirya. Mutum ne zai samu shirya matuƙar ya ɗauki wannan mataki na raya masallatan Allah subhanahu wataala. Inna ma ya'muru masajidallahi, masu raya masallatan Allah, man amana billahi, alama ce ta imani. Allah subhanahu wata'ala ya baka dama ka yi infaki domin taimakon addinin Allah har ka gina masallaci, to alama ce ta imani. Mu yi gaggawa akan irin waɗannan ayyuka. Ina masu, ina mawadata, ina masu arziki, ina waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ma, ga hanyoyi na taimakon addini, ga hanyoyi na samun aljanna. Ku tashi tsaye, mu tashi tsaye, mu yaƙi shaiɗan. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
A koyaushe shaiɗan yana ƙoƙarin ya nuna ma in ka ɗauki dukiyarka, kana da miliyan kaza, ɗauki 100,000 ka sanya a wajen ɗaukaka kalmar Allah, ɗauki 100,000 ka sa a wajen yaɗa kalmar Allah, wa'azi, karantar da mutane, taimakon mabukata. Bayin Allah suna nan suna kwana da yunwa, makwabtanka suna kwana da yunwa, suna buƙatar taimako, sai shaiɗan ya ta nuna ma in ka bayar talauci za ka yi. Allah subhanahu wataala na gargaɗin mu kar mu yi haka, saboda mi? Allah subhanahu wataala ya ce wallahu ya'idukumul maghfiratan minhu wa fadla. Shi kuma Allah subhanahu wataala yana muna alƙawali ne na ni na maghfiratan minhu, gafara da gare shi, gafara da gare shi. Allah subhanahu wataala zai gafarta ma, zai daga darajarka, zai yaye ma damuwarka, zai kai ka ta inda baka zato sanadiyar wani abu da kai na aikin alkhairi, ka yaye ma wani damuwa. Man nafasa an mu'minin kurbatan nafasa Allahu lahu min kurabid dunya. Duk wanda ya yaye ma dan uwansa musulmi damuwa, ka ɗauka ka bashi, ka ruwa mishi asiri, ka kai mashi lokacin da yake da buƙata, ka taimaki addinin Allah lokacin da ake buƙata ka taimaka, to Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka. Kai kuma bakan cikin duniya da lahira Allah zai yaye ma. Da haka wannan challenge ne, ƙalubale ne ga masu dukiya, ƙalubale ne ga waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore ma. Duk wani aiki da ka ji an ce ga aiki da za a yi ma Allah, ga wa'azi da za a tafi, ana buƙatar ka ba da kuɗin mai a sha mai a tafi a yi wa'azi a karantar da mutane, ana buƙatar a taimaka ma marayu, ana buƙatar a taimaka ma gajiyayyu. Wa'annan su ne muhimman ayyukan da wannan ƙungiya tamu mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, take yi. Ita ce farkon wadda ta hito da taimakon marayu, har wasu ƙungiyoyi suka bi su ma suna aikatawa. Kaga kenan sun bi a sun samu ladar abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah.
Duk wanda ya sunnanta wani aiki na alkhairi har aka biyo bayan shi ana yi, to Allah subhanahu ta'ala zai ba shi ladar wannan aikin da duk wanda ya yi shi har zuwa ranar alkiyama. Don haka wanda ya gina wannan masallaci, aka samu wasu waɗanda suka yi irin wannan aiki a wasu garuruwa, sanadiyar ya zaburar da su, to za ka samu ladarka cikakka a wurin Allah. Duk wanda ya yi aiki irin naka, shi ma zai samu ladar shi cikakka, sannan za a baka bonus na waɗanda suka yi aiki saboda kai ka ƙarfafa su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aljanna, ya tara mu aljanna ga wa'annan ayyuka da muke yi, ya karɓa muna. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wataala ya saka mu shugabanninmu da malamanmu da mafificin alkhairi da suke tarbiyyantar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.